النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin komi da kowa, wanda da ikonsa ne yau ma gashi ya sake haɗa mu a wannan fili namu na zauren Wisal daga nan tashar Wisal Hausa TV, wanda muke gayyato muku dai maluma nau'i daban-daban, ake faɗakar da mu akan matsaloli da suka shafi addinin Musulunci don ƙara wadda hewa da fitowa da rarrabewa tsakanin zare da abawa a cikin sha'anin addini na Allah ya karɓa mana, Allah ya sa aljanna ita ce makomanmu gabaki ɗaya da mu da ku masu kallon mu. Allah ya sa mu dace. To, ba tare da ɓata lokaci ba, a yau mun sake gayyato muku Ustaz Musa Abdullahi Yola domin a wata matsala kuma ta musamman. Don haka farko tukunna malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To malam, barka da zuwa wannan ainihin a fili na zauren Wisal. A akar makallahu, ganin cewa wannan hali da muke ciki, al'amura na a'a aljani ya shafi ne, a'a ya shafi wance, a'a ga masu ruƙiya, a'a ga me ya kamata a yi, a'a ga abubuwa nan, abin gashi nan duk da alhamdulillahi yanzu ne ake samun ainihin malamai suke ƙara bayani ga yadda za a yi a kariya, ga yadda ainihin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ta karantar, tun daga abin da ya danganci azkar na safe da na yamma da sauransu. Amma kuma yanzu abin sai ƙara yawaita suke yi a cikin al'umma. To farko da yake ku malamai kun karantar da mu akwai abin da ya danganci sha'anin jinnu akan wani al'amari, sannan aljanu ɗin nan kuma ga sun nau'i daban-daban ne. Farko malam, za mu yi amfani da wannan damar, menene bambanci tsakanin aljani da shaidanin aljani?
Alhamdulillah, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa usalli wa usallim ala mab'us rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iya ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Abu na farko kawai mu fara ga wannan program din, muna fara godiya kamar da a zauren ku na zauren nan na Wisa Hausa waɗanda suke taimaka wurin gabatar da program da yaɗa shi. Saboda kamar da suka gayyato mu, mu ma samun taimako ne suka yi mana saboda isar da saƙonni, kuma hanya ne na samun lada namu kamar da su ma hanyar su ne na samun lada. Muna fata abin da za mu faɗi a ciki duka Allah ya jagorance mu. Saboda haka Allah ya ma wannan gidan talabishin ɗin albarka. To tambayar da kai akan yadda yanzu aljanu suke yaɗuwa, duk da cewa ana ƙarin bayanai da su da komai, a ƙarshe kace ko menene bambanci tsakanin aljanu da shaidanu? Da shaidanu lallai akwai bambanci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi halittar mutane, sannan ya yi halittar mala'iku, sannan ya halicci su aljani. To babu wasu daidai daga cikin bokaye suke ɓuya su ce akwai wasu wai ruhanai daban, saboda ɓuya a jikin a ce su ba mala'iku ba ne, wai kuma su ba aljani ba ne. To wannan magana ba ta da asali a shari'a da hujjoji na addini. Ubangiji subhanahu wata'ala yi magana cewa wa ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni. Ban halicci aljanna mutum don komai ba sai don su bauta min. Kaga manufan halittar mu mu mutane da aljanu bauta wa Allah. To mutumin da yake kan wannan manufa ta halitta ta bauta wa Allah, Kaga mutumin kirki ne. Wanda ya bijire akan wannan manufa sai a ce shaidanin mutum. Kaga wannan daga wurin shi ɗan adam ɗin kenan. To haka aljanu da yake kan manufa na halittansa na yi wa Allah da'a da bauta wa Allah, to sai amsa sunarsa na aljanu. Idan ka ce masa shaidani, ka zalunce shi. Domin menene? Manufar halittansa na aljanu ɗin yana kanta. To shaidanin aljanu kuma shi ne wanda ya kauce akan manufar halittansa, wato bijirarren aljanu wanda ya bari wa Allah da'a, to sai a ce shaidanin aljanu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa kowane annabi ya sa mishi maki daga shaidanin aljani da mutane. Kaga sai su dawo da shaidanin aljanu da shaidanin mutane, su dawo makiyana annabawa.
Subhanallah.
To saboda haka shaidanin mutum akwai mai shaidanin aljanu. To wani aljanun da ya bijire Ubangiji shi ake cewa shaidanin aljanu. Wanda yake wa Allah da'a, yake kan manufan halittansa, sai a ce masa aljani. Saboda haka idan muka duba ai akwai wa inna minna salihuna ko?
Wa inna minna salihun.
Wa minna duna zalik. Ka gani yadda su aljanun suke, akwai salihai, akwai waɗanda ba salihai ba. Sannan akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Ƙarshe ma suke cewa kunna tara'ika qidada, muna da aƙidu daban-daban. Kaga su ma aljanin din bayan musulmai da wanda ba musulmai ba, akwai nasara, akwai Yahudawa, akwai dai aƙidu daban-daban suke ɗaure a kai. To haka kuma ko da a musulman ne ma, waɗanda suka bijirewa Allah har yanzu suke sabon Allah kan kiran shaidanin aljanu.
Na'am. To, akramakallahu, a duk da dai masu sauraro za ku ji Hausar Adamawa ce, za ku je na ainihin aljanu aljanu, yana nufin aljani ɗaya yake sa su jam'i. Hausa ta Adawa ne, sai a yi haƙuri, bakin ya saba haka. To akramakallahu, har ila yau me yasa suka addabi 'yan adam a wannan zamani kuma da cutar da su? Ko abu na 'yan adam suke rikito ma kansu ne?
Eh, to gaskiya aba arbarbaɗin suna da yawa, sai dai mu faɗi abin da za mu iya kawai faɗa daga ciki. Kuma ababaɗin sukan iya da suke sa ya addabi mutane na da yawa. Na farko, mu ware na jarabawa, wannan Allah ne jarabe shi da shi, mu ware shi. Wani duk ya kiyaye hanyoyin, Ubangiji ne so ya gwada imani shi ya jarabe shi da wannan, kaga ya dawo jarabawa ce. Kaga an ka duba akwai hadisin wata mace da take faɗiwa Da ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kin so in roƙa miki Allah ya janye, in kin so kuma Allah ya baki aljanna da wannan.
Haka dai.
Ta ce ta zaɓi aljannan, sai dai kai min addu'a. Saboda menene? Takan samu yayewa in ta faɗi, saboda haka kafanta ya haɗe da sauransu, ba za ta al'auranta ba zai yaye ba. Ya mata addu'a akan wannan. Akwai jarabawa. Akwai hadisi na dan Saidu na Abubakar radiyallahu anhu wanda yake cewa yana magana kan falalan la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, wanda ya karanta kafa 100 shaidan ba zai cutar da shi ba. Sai wani ɗalibi ya ƙura wa hannunsa ɗaya ido, hannunsa ya shanye. Sai ya gane cikin falsafan, sai ya ce, to kana nufi hannun nan ne? Sai ce ran da Allah ya kaddara abun zai faru sai ban yi wannan zikiri din ba, ban yi addu'an nan ba. To kaga akwai jarabawa.
Haka.
Wanda Allah ya nufi mutum ne guda imani shi ya jaraba shi da shi, ya zama masa sakamako a aljanna. To mu cire wannan gefe.
Haka. Mun cire.
Sai mu je ga su mutane. Su mutane, shi mutum abu biyu ne, gangan jiki da ruhi na ɗan adam. Shi gangan jiki na ɗan adam, abincinsa abinci ne masu ƙara kuzari, vitamin A, vitamin C, vitamin kaza kaza, yana buƙatar sai ka ga ya kiɓa ya mulmule. To yadda yake da buƙatan hanyoyi na abinci nau'uka daban-daban saboda ya gina jikinsa, wani ido yake buƙata, wani kaza yake buƙata, a ci abinci, a je digestive system, a je a markaɗa, ba kowa buƙatar shi. In ya zo yana rasa wani vitamin sai ga idon shi baya gani, ya je likita ya ce a ci kifi, ka rasa vitamin kaza ne. To haka shi ma ruhin shi kuma abincinsa bautan Allah ne. Amma bautan Allah da ya haɗu da ilimi, ta hanyar ilimi. To kaga shi ma yana da shi, yasa Ubangiji ya sanya nau'uka na ibada daban-daban. Shi ma kamar yadda akwai vitamin kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai waɗannan tsare-tsare da za ga jikin mutum ya ginu, to ibadun su ma suna nau'uka daban-daban daban-daban ta yadda suke Gina ruhin ɗan adam, sai ga ruhin ɗan adam ya ƙarfi. Shi kuma aljanu, alaƙan ɗan adam da Ubangiji shi yake ba da ƙarfin ruhin da yake zama masa barazana.
Na'am.
To kaga shi ƙarfin ruhi na shi ɗan adam shi ke dawa barazana ga su shaidanu ɗin.
To.
Idan ba mu manta ba, akwai hadisi, sai na Umar na zuwa, yara na wasa gaban Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka tashi suka gudu ko? Ƙarshe mai manzon Allah ya ce sai na Umar baya haɗa hanya da shaidan, saboda shaidan ne yake shaidanu ke tare da yaran nan. Da suka ga Sayyidina Umar, mai suka yi? Ba da wuri suka yi. Saboda menene? Ƙarfin ruhi.
Na'am.
To saboda haka shi dan adam wannan ƙarfin ruhin sai ya dawo a yanzu ya ja baya. Dama abun da ke ba shi dan barazana, yakan sa shi ɗaya ji tsoron mutum a irin abun da ya ɗauru na yi wa Allah ɗa'a. Daman kai wa Allah ɗa'a sai menene? Dole na halittun Allah su tsorace ka, dole na halittun Allah su yi maka ɗa'a. Saboda haka in ka ƙi wa Allah ɗa'a, sai Allah barka da halittunsa. To saboda haka sai ruhi ya ja baya saboda rashin janye Ubangiji da muka yi. To sai ya dawo su shaidanun suna samun sauƙi wajen menene? Su buge wannan, gobe su buge wannan. Malamai suka ce rauni ne na ruhi bayan mun cire maganan jarabawa. To sai mu duba ta ya ruhin suka yi rauni ko? Akwai wasu abubuwa da shaidanu sun fi ɗan adam so.
Na'am.
Yanzu kaman kiɗe-kiɗe, malamai sun tabbatar da cewa an ka haɗa kiɗa, kamun ku zo ku fara fati ko ku fara abin da ya kawo ku, shaidanu ne za su fara taruwa suna rawa kamun ku zo. Shaidanu ne za su fara rawa.
To fa.
Mun sani a Najeriya taɓa faruwa wata ƙasa, a wani jiha, wasu yara suna disco da dare, 'yan mata a makaranta, har dare. Wai sai wata tsohuwa ta bayyana take cewa da su, tsohuwa take cewa da su, "Yanzu lokacinmu ne fa, ya kamata ku shiga." Sai aka tsorata aka gudu, sai ita kaɗai ta ƙi, tana ta rawa.
Ita yarinyar.
Eh, to ƙarshe wannan rawan bai ƙare ba sai a gaban masu ruƙa ɗin. Rawan nan da ta fara yi ba hutawa ba gajiya, aka zo aka ɗauke ta a mota a tafi da ita, da an ɗan sake ta ta ci gaba da rawan har aka je yau a karanta wannan, ayi wannan, ayi wannan, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya je ya janye wannan matsala ɗin. To wani wuri ne na shaidanu wanda su ma suna buƙata, sun fi ka buƙata. Sannan abu na biyu, abun ma ya fi addaban mata, me yake faruwa? Yaƙinin mata, mata na da ƙarancin yaƙini.
Na'am.
Kuma shi daga cikin madakhilin shaitan wurin cutar da shi ɗan adam ɗin,
Na'am.
yakan zo wa ɗan adam ne yana da ƙofofi kamar guda uku: fushi, sha'awa,
Na'am.
da kuma abin nan. Lokacin da kai fushi ranka ya ɓaci sosai, to shaidan yana iya, ƙofofin jikinka na iya buɗewa, shaidan zai iya shiga.
Na'am.
Lokacin da kake tsananin sha'awan wani abu mai tsanani, ƙofofin jikinka na buɗuwa, shaidan zai iya shiga.
Na ukun ko shine tsoro.
Na uku, lokacin da ka tsorata. Shi yasa ko a fima-fimai zaka gani, ko irin horofin da Turawa suke, idan ka duba abin kai nazari game da fahimtar musulmi. Na taɓa ɓata lokaci akwai wani fim da awanni ne, yini ne ta bi na tsafi, muka dinga bi menene fahimtar su Turawa game da irin waɗannan ababe. Sai muka fahimci duk abun sun ɗan fahimci yadda abubuwan suke suma. Za a ga duk wanda zai nasara lokacin da wani abun tsoron ya zo ba zai tsorata ba. Duk wanda za a yi nasara kan za ga zai firgita. To saboda haka lokacin da ka zo da dare sai ga ya rikida da wani abu dogo, kana kallo wannan abu mai tsawo sai ka tsorata, to sai ƙofa ya buɗe.
Wato shi aljanin ne zai zama wannan abu mai tsawo wanda ya baka tsoro.
Eh, sai ya fada, ko ka ga mutum ba kai, shi dai sakonsa a samu tsorata. In ka tsorata, ƙofa ya buɗe, sai me?
Ya shige ka.
Sai ya shige ka. Sheikh Albani ya taɓa ba da labarin wata mata ta hanyar sha'awa aljanu ya shige ta tafiya, ina ji ko shi ruƙiyan, tana tafiya anguwa. Albani marigayi, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin ya rabbal alamin.
Tana tafiya anguwa sai ta ga fara mai kyau, sai ya burge ta kyawun wannan fara ɗin. To wannan sha'awan faran da ta yi a ranta, sai ta miƙa hannu za ta kama, tana ɗaura hannu sai ta gaba faran. Ashe lokacin ya yi dabara ne wanda ƙofar jikinta ya buɗe, tana ɗaura hannu sai ya faɗa jikinta. Sai da aka je aka yi ruƙiya, aljanu suka yi bayani ga yadda aka yi muka shiga. To saboda haka Sha'awa, tsoro da kuma fushi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa sahabbinsa la taghdab, kar kai fushi. Kar ka yi amfani da ɗabi'a ta fushi ka ɗauki sakamako, ko kuma ka ɗauki ɗabi'a na ahuwa da yafiya wanda za su danne fushi, ko kuma kar ka yi amfani da sakamakon fushi duka.
Na'am.
Tunda fushi jibillatan ne, halitta ne a jikin ɗan adam. To sabida kar kai fushin yana da ma'ana. To sabida haka waɗannan hanyoyi da suke shiga jikin mutane, to su mutane sukan buɗe ƙofofin waɗannan hanyoyi ɗin.
Na'am.
Za ka samu mutane a aƙidar su a riga an tsoratar da su da wani abu a ƙwaƙwalwa wanda babu mashi. In kai kaza kaza zai same ka. Sai ga waɗannan akwai wani tsorortuka da suke zukatan mutane wanda yanda aka ɗaukar musu siffan iska ɗin ma an ba shi ƙudura da ta fi tashi a zukatansu. Saboda haka abu kaɗan za su firgita, ba su iya kiran sunan Allah, ba su iya tsayawa Ubangiji, bare ya zama sun samu kariya ta hanyar da in suka firgita za su iya samun kariya. To saboda haka wannan sai ba da daman suna saurin cutar da mutane.
Na'am. Kuma har ila yau kenan malam, irin abubuwan da mutane suke, na san ba maki ka taɓo abin su shiga don neman duniya, a'a su shiga ko wannan don neman ta kore yar uwata, ko tana neman kar ma mijin ya mata kishiya, ta je ta yaɓo wani abu kan wayannan, su ma suna iya zama sanadi na jawo shaidanan aljisi mutane.
A yanzu haka wannan yana daga cikin manyan hanyoyi da na bar shi a ƙarshe zan magana a kai.
Na'am.
Don yana daga cikin manyan hanyoyi, mutum na da mai gida wanda yake aiki a ƙarƙashinsa, ko da direban bus ne da ɗan konduktonsa, aka samu a kasuwa ne da yaron, mace ne da mijinta, sannan wani ne yake neman contract a wani wuri a bashi a wurin gwamnati.
Na'am.
To ƙarshe duka waɗannan abubuwan kan faru su ɗauki sunan naki, sai a je a samu malam kake ko boka, sai masa to ina son kaza kaza, sai ce to a kawo sunansa ko sunan mahaifinsa.
Na'am. To.
To idan aka kawo waɗannan tsari da ake ɗaukawa, shi akwai yiwuwan shi wanda ya je bai san tsafi ba ne.
Na'am. Haka.
Kai yakan iya yiwuwa wasu garada masu ba san tsafi suke yi ba, shi da ya bauta wa malaminsa ne lokacin karatu ya ƙare, sai ɗauki wata fa'ida ya bashi, ya ce gashi in an haɗa kaza da kaza da kaza sai a yi kaza.
Bai san sihiri ba ne a shi aka bashi.
Shi bai san yana ta'ammuli ma da aljanu ba, shi an gaya masa ga abun da zaka in kai kaza kai kaza. Zaka samu akwai mai tsoron aljanu a cikinsu, amma kuma shi bai sani ba, yana in kai kaza in kai kaza ka haɗa kaza, abun sai da aka wani telephone number ne na aljanun.
Na'am.
Dokokin da ya ba da tsarin da wani babban masihirci suka zauna da waɗannan suka yi agreement tsakaninsu da wasu manyan aljani masu wannan hidima din, aka zauna suka ba da abubuwan da za a yi musu.
Eh.
To sai da daga nan abun ya ci gaba ya jageza yana shigan hannu wannan, sai ga abun in ba baka aka yi ba sai mutum ya ɗauka wani, sai mutum ya ɗauka ya ce to gashi na baka, sai maka aiki, saboda abubuwan suna da dokoki.
Akwai code number.
Eh, akwai wasu abubuwan, to sai ga ana yin wannan sai ka ga abun yayi. To akwai wasu abubuwa, wani na da sirrin kaza. Akwai wasu mutane a wani gari da dan uwansu ya rasu, irin waɗannan boka kake ko malam, sai wasu suka duro daga wani gari, su ne yan uwa, ana jira yan uwa, da suka zo ba yan uwa a can.
Na'am.
Da suka zo kawai sai suka ce a kawo takardunsa din, sai suka fitar aka rabu ana bincike, sai wani ya ɗaga ya ce na samu ta, na samu ta. Shikenan suka ce suka bar jama'an garin da gidan da komai, suka ce kenan aka dunkulo aka fara tafiya kada wani ma ya bace ma wani, saboda akwai wani abun da suka sani yake da shi, saboda su suna bukatan ta kuma shi ya samu. Haka suka haƙura, ran da ya mutu sai da wannan shine mafi girman abin da suke buƙata a wurin sawa, ba gidan ba ba mallakan ba, sun bar wa mutanen garin wannan suka tafi da shi.
Subhanallah.
To saboda haka irin waɗannan abubuwa da ake yi sai ka ji a ce a ji a kawo sunanta, a kawo sunan mahaifinsa. To sai a samu wasu daga cikin bokayen akwai ƙwararru, akwai waɗanda kuma ba su ƙware ba.
Na'am.
Saboda haka za ga boka ya yi kuskure na rashin iya sihirin, sai ka ga wata mata ta je a yi mijinta kare so kowa sai ita. Shikenan sai a zo baya son kowa ma har itan, bai son mace da baki ɗaya, ta koma ta samu an jana'izan boka.
Subhanallah. To fa.
Kaga al'amari ya rincaɓe mata.
Lalle kan.
To akai shi a taƙaice da sauraba maka mutane, akwai wanda bai sana ta'ammuli da junnu ba, akwai wanda kai tsaye ya sai yana ta'ammuli da junnu. To irin waɗannan mutane da an kawo sunan ita yarinyan ko suna, a ce a kawo sunan maman, a ce a kawo sunan baban.
Na'am.
To idan ƙwararrun ne sukan yi amfani da ko nari ko rihi ko ma'i Ko hawa'i. Wannan sihirin sai a ɗauki sunan mahaifin da sunanta, sai a sa a sikeli, sai a ga wani sikeli zai fita.
To.
Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, Amina da Muhammad aka duba zai fita a ma'i ne, shi yasa aka sa a ruwa. To wannan sihirin zai fi cancanta shi wani an yi nashi a zuwa sheƙi a iska ne, wani a jefa a ruwa ne, wani nashi ƙonawa ya kamata a yi. To ana yin wannan, sai su waɗannan shaiɗanun sai su tashi da wannan hidima ɗin, sai su je su ƙoƙarin shiga jikin mutum. To kamar da muka yi magana a baya, in suka tashi ba su da ikon shiga jikin mutum.
Subhanallah. Na'am.
Abu na farko dai akwai ka'ida, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah.
Illa bi iznillah.
Ba za su iya cutar da kowa ba sai da izinin Allah. To idan da Allah ya ba su daman, kuma har yanzu ba su da daman penetrating shiga jikin mutum sai sun jira hanyoyi uku ɗin nan: ko ya tsorata, ko ya sai ko tsananin sha'awa ko haushi, sai sun jira ƙofa ya buɗe. Akwai wani malami mai karantarwa da na sani, sun shiga jikinsa, aka zo a roƙiya. To me ya faru? Suka ce sun daɗe suna bin sa, rana ɗaya sai ji gudawa, ya zo da gudu sai shiga bayan ɗaki ba addu'a. Suka ce suna ta binsa sai ranan Allah ya ba su daman faɗawa jikinsa.
To.
Ya samu sakaci ta wani, to suna iya bi. Saboda haka sihirin ko an yi ba dole ne ya kama ba, sai in Allah ya ga dama. Allah ma ya ga dama sai sun yi ta bi sun sha wahala su ma kamu. Amma mutum ya da yana da sakaci, ba ruwan shi da addu'a ma, bilhassani ma zai tashi bai ce
Subhanallah.
maimakon addu'a zai yi, ko kuma yana juyawa ya addu'a, yana farka bacci ya gode wa Allah, ya sake addu'ar zai bacci, ya sake addu'ar zai bacci, ya kwanta da alwala, waɗannan sai su samu kato. Irin rashin bin waɗannan hanyoyi da zai ba ɗan adam kariya sai ba su aljanin dama da su masu masihirtan da suke ta turawa kishi, wannan ba ta so wannan ta yi ta tura sihiru tafrik.
Na'am.
Da an zo a ce to a je a samu bakin kare, a je a samu wannan hanta a hada da kaza da menene, a je a jefa wa karen kaza, shikenan sai ya ji baya son ta. Wasu matan ma ka ji sun je sun sa aljanu din, sai za namiji in ya shiga ɗakin wancan sai ya dawo ba namiji ba, sai ya dawo ɗakin ta.
Ba namiji ba.
To galibi irin waɗannan sihirin sukan nemo wajen sanyi ne su tona. Wannan ba sai yanka ya ka zaga gidan kawai a nemi inda sanyi yake ko gindin randa, sanyi baya rabuwa da wajen, aka tona za a samu a wurin suka sa, in haka ya tabbata. Kuma galibin sihirin a cikin gidan suke sawa.
To na jama malam, a wannan zamanin har a fridge ake sawa.
To ka gani ko? To saboda haka waɗannan hanyoyi da mutane suke ta kai junansu wajen sihirce, sai da ana ta tura mutane aljani.
Allah ya sauƙa.
Kana son mace zaka aura, zaka kai wurin boka kake ko malam, shi kuma ya tura mata aljanu saboda zama tana tuna ka. Ko kuma a je a ce ayi a kafe ta kar ta saurari wani. To kaga hanyar nan da aka bi sai da aljanu ya yawaita a jikin mutane. Wannan ya tura mai gidan shi aljanu, mai gidan shi ma yana son yan gida su yi masa biyayya da ya faɗa ba tunani, shi ma ya tura musu aljanu. Aljani kenan ko malam, na ka daɗe kana gyara na aljani. To saboda haka ya tura ma wannan aljani, mai gida ya tura wa mata, mata ta tura wa miji, ɗa ya tura wa uba, saboda yana son a cikin 'ya'yan shine zai dawo, shine dai mahaifi zai kusanto da shi.
Haka ne.
Sannan aboki ya tura wa aboki a wurin ofis, mai neman contract ya tura wa wanda zai nema a wajen shi. Sai da mutane galibi sai dawo shirka ya kewaye mutane,
Da haka duk an jawo shaiɗanun aljanu sun mamaye mutane.
sun mamaye mutane.
Allah ya sauƙa. To malam, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan Allah sa mun dawo sai mu ci gaba.
Kuma
Jama'a masu sauraro, muna tare da har ila yau da Ustaz Musa Abdullahi Yola, yana mana